الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Nan ma Allah yana bayani ne akan matar da aka sake ta. Allah ya ce wa mati'uhunna, ku jiyar da su daɗi, alal musi qadruhu, mawadaci Allah ya ce gwargwadon wadatarsa. Jama'a kun fahimta? Idan ƙarfinka ya kai ma a ce abu kaza kake mata, matarka ta dinga saka zanin naira 10,000 wadatarka, Allah ce ka saya mata zanin 10,000, kar ka zo kana saya mata zanin 3,000. Alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri qadruhu, haka nan talaka wanda aka kuntata mishi arzikinsa, Allah ya ce shi ma gwargwadon wadatansa. Allah ya ce haqqan alal musinin, wannan wani hakki ne akan masu kyautatawa. In uwa muna fahimta? Idan har waɗanda aka sake su ba sa ƙarƙashin auren mazajensu, Allah ya yi umarni a kyautata musu. Jama'a wajibi ne mu yi iya ƙoƙarinmu mu yi abin da addininmu ya umarce mu. Hadisi ya tabbata, al'imamu Muslim ya fi da hadisin. Annabi ya ce, hadisin Abu Huraira, dinarun anfaqatahu fi sabilillah. Annabi ya ce dinari da ka ɗauka kai infaƙinsa a tafarkin Allah, ka ɗauki wannan dinarin ka bayar fi sabilillahi don a ciyar da addinin musulunci gaba. Wa dinarun anfaqatahu fi raqabatin, annabi ya ce da dinarin da ka bayar kai infaƙinsa domin a yanta wani bawa ya zo ya bauta ma Allah a cikin yanci. Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, annabi ya ce da dinare da ka ɗauka kai sadaka da shi ma wani miskini. Wa dinarun anfaqatahu ala ahlika, annabi ya ce da dinarin da ka kashe wa matarka, a azamuha ajran, wadda ya fi lada a gun Allah, allazi anfaqtahu ala ahlika, wadda ka kashe wa iyalinka. Kuɗin da ka ɗauka, annabi ya ce a hadisi, ka ba da shi fi sabilillahi don a yi aiki wa addinin Allah. Kuɗin da ka ɗauka ka ba da shi domin a ‘yanta bawa. Kuɗin da ka ɗauka ka bayar sadaka wa miskini, annabi ya ce wadda ya fi lada a gun Allah, kuɗin da ka kashe ma iyalinka. Hadisi ne ingantacce, al'imam Muslim ya fi da wannan hadisi. To amma ka dubi yadda muke rayuwa, za ka ga mutum da abokinsa, idan bai da kuɗi sai ya ce mishi wane bai bani da kuɗi, sai ya aika mishi 5,000, ya aika mishi 2,000. Idan kana da 1,000 ya aiko mishi 1,000. In an zo da wani abu na sayarwa, shi kadai zai iya cire naira 500 ko 700 a kashe. Sai ka samu a shekaran, tun daga farkon shekaran har zuwa ƙarshen shekaran, bai taɓa ba da kyautan 200 wa matarsa ba. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce kuɗin da ka ɗauka kai infaƙinsa fi sabilillah, dinarun anfaqatahu fi raqabatin, dinarin da ka ɗauka kai infaki don yan tabawa, dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, dinarin da ka ɗauka ka ba da sadaka ma wani miskini, dinarun anfaqatahu fi ahlika, dukiyar da ka ɗauka ka kashe ma iyalanka, a azamuha ajran, wadda Allah ya fi ba da lada mai yawa akai, allazi anfaqtahu ala ahlika, wadda ka kashe wa iyalinka. Ustazai kuna ji don Allah? Don Allah mu yi ƙoƙari mu gyara waɗannan ababa, mu yi ƙoƙari alkhairai su gudana a tsakaninmu da abokan zamanmu, mu sauke wajiban da Allah ya ɗora mana, mu sauke kyautatawa da Allah ya umurce mu ƙarƙashin wa ashiruhunna bil ma'ruf, na ku zauna da matayenku da kyautatawa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani abun da ka san kyautatawa ne, Allah ya ce ka kyautata mata. Yana daga cikin ihsani na zamantakewa tsakaninka da matarka, kullum ka dinga faɗin alkhairi akan matarka, ka dinga kambama matarka, ka dinga ɗaukaka matarka, ka dinga nuna ita wani abu ne special a gunka. Kar ka dinga faɗa wa matarka a cikin jama'a, kar ka dinga zagin matarka a cikin jama'a. Idan ka kai ta anguwa, in za ta dawo ƙarfe 4 ne, ka je tun 3:30 ka zauna a ƙofar gida. Haka yake yi. Kar in ka aika ka ce a gaya mata baban Ahmad ya zo, to ka koma ka je ka nemi ka zauna. A cikin gida za a ce mata wacce ba an ce baban Ahmad ya zo, ke ta ce a ina zuwa mana, ta je ta dan samu waje ka barta ta dana. Kar ka aikata to in ba bara ki fito ba zan tafi, baka kimanta zamantakewa ba.
Ka san wani ma ta bata lokaci kawai ta samu ya tafi abinsa, ko kuma a lokaci ɗaya zai mata aika uku huɗu, tana cikin ƴan uwanta mata ne, sai ya tsinka ta, sai ya nuna musu ba ta da kima a gunsa. To lokacin da aka ce mata ta zo ɗin, sai ta je ta ɗauki abinci, sai ta ɗan zuba tana ci. Mata suna ce mata, wacce wane fa yana waje? Suna cewa ba komi. In aka ɗan leko sai a ganka a zaune abunka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yana daga cikin kyautata zamantakewa ka dinga kimanta ta, kana mutunta ta, kana nuna ita ma abin zama ce, watan abar zama ce mai daraja, abokiyar zama ce. Kar ka dinga walakanta ta, kar ka dinga tozarta ta, kar ka dinga faɗin miyagun maganganu a kanta. In ta yi wani abu da ba daidai ba ne, kar ka zage ta a bainar jama'a. Ka nemi amininka ko wani abokin shawara, ku yi shawara akan matsalarta, amma kar ka dinga aibanta ta a cikin mutane. Zamantakewan ku ba zai zo da alkhairi ba. Jama'a, mun fahimta? Zamantakewan ku ba zai zo da alkhairi ba. Ita ma she's a life partner. Eh, abokiyar zama ce, ba baiwa ba ce ba. Ta zo ne, ita sutura ce gare ka, kai ma sutura ne gare ta. Saboda haka yadda aka hana ta ta haura maka, an hana maka ka haura mata. Abinda bata yi daidai ba, ka kira ta ka mata nasiha. Idan bata daina ba, akwai matakai da shari'a ta baka na gyara. In bata daina ba, Allah ya ce a zo a zauna da ƴan uwanta. Jama'a, mun fahimta? Don Allah mu yi ƙoƙari ƴan uwa, don Allah mu yi ƙoƙari ƴan uwa. Mu ne mazaje, shi yasa na fi karkatar da nasihar zuwa gare mu baki ɗaya, saboda in muka ce a cikin gidajenmu muna so a samar da canji, insha Allah za a samar da canji.